An buɗe shagon barasa a ƙasar Saudiyya, irinsa ne na farko a tsawon shekaru 70. An ƙayyade shagunan ne ga jami'an hular jakadancin da ke Saudiyya. Ana dai yi ma wannan matakin kallon wani ƙoƙari da ƙasar ta yi wajen haramta sayar da barasa. Tun a watan Janairu ne ƙasar ta ƙayyade lokacin da za ta buɗe shagon barasar, wanda ta saka doka a kan waɗanda ba Musulmai ba a birnin Riyadh. A yanzu haka mutane na sa ayar tambaya a yunƙurin na ƙasar Saudiyya, inda suka yi yunƙurin sanin ko za a ƙara ba da damar shan barasa a ƙasar, fiye da takaici ga jami'an hular jakadancin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da yi mamu subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin sanar da ku ingantattun labarai da zarar mun ɗora. Muryar Arewa Hausa TV.